Huɗubar mu tana magana ne akan wata ƙadiyya da take afkuwa, ba zan ce a ƙasa ba, amma a wannan jihar tana afkuwa, kuma musifa ce mai karya tattalin arziki, musifa ce mai jawo bala'o'i iri daban-daban, musifa ce da take hana ma zaman lafiya, musifa ce wacce Ubangiji yana fushi da waɗanda suke aikata wannan da kuma waɗanda ma ake aikatawa a cikinsu. Musifa ce wacce hadisin annabi ya ce in ta afku Allah yana cire hannunsa akan al'umma. Allah ya saki al'ummar ya ce duk kwarin da ta ga dama ta faɗa ta je ta halaka. Wannan musifar ita ce musifar liwadi da musifar madigo. Kuma musifar yanzu ba ma wai maganar manya ba ne, yara a firamare suna yi. Don haka kiranmu har ga iyaye ne. Musifar ya kai a sakandare ana yi, musifar ya kai a anguwanni ana yi. Ko ɗazun nan an bani labarin cewa wasu yara a wata anguwa ma wani yaro ya canza ma kansa suna daga namiji ya koma mace, kuma ɗan musulmi ne. Ya ma sa kaya irin abubuwan nan da suke koɗar da mutum ya zama fari, yana kuma rataye jaka ma ana ganin sa irin yadda mace take rataye jaka. Ko ɗazun nan kafin in fito sallar nan an kira ni ana biya. Ya ku iyaye, musifar da take jiran mu tana da yawa, kuma kamar ba mai shiri ba na mu kare kanmu daga bala'i, saboda kowane uba ɗan shi yake so, kuma duk abin da ɗan zai yi yau inda asiri zai tono a kama shi, to wallahi ina gaya muku uban shi ne da yayunsa da sauran wasu mutane za su tunkari hukuma akan a sake shi. Kuma abun bakin ciki ma da za a sake shi misali, su fa ba za su tilasta mishi ya tuba zuwa ga Allah ba dan ya gyara halinsa, misali ya zama Allah ya karɓe shi. Ba ruwansu, kawai abin da suke da tunani shine kada su kunyata a duniya, alabashin an je lahira ma duk ai abin da za a yi, amma ba za a sa yaron ya tuba zuwa ga Allah. Wannan matsalar dole hukumar ilmi ta sa idanu daga local da SUBEB da ministry dole a sa. Sannan malamai da ake sawa a firamare da sakandare, ku ji tsoron Allah, akwai amanar al'umma a kanku. Domin wasu malaman suna irin waɗannan aiki da kuma yara. Wasu suna aikatawa, akwai waɗanda suke aikatawa. A ji tsoron Allah, a kiyaye amana. Amana ce Allah ya ɗora wa mutane, amana ce. Sannan maɗigo tsakanin mata, har matan aure, har ma jita-jita wanda ban tabbatar ba, ana cewa ma suna da group ɗinsu da suke wannan aiki. Akwai ma group na matan aure waɗanda su group ne na masu yin zina saboda suna da aure su, ba ruwansu ba ne da ciki, ko ba ruwansu ba ne su ɗauko maka cuta su kawo maka a gidanka. Wani irin cin amana ce jama'a? Mun kusa fa ko ma mu ce mun iso Allah ya cire hannunsa akan wannan al'umma, ya ce duk rabin da ta shiga za ta halaka, ta je ta shiga kawai, duk bala'in da zai same ta je ta shiga. Ana kallo rashin tsaron nan, wallahi tallahi suna da alaka da irin waɗannan musibu, wallahi suna da alaka da irin waɗannan musibu. Allah ya ƙi ya taƙaitar da abu, da soja da duk wani kowa ya kasa, sai abun gashi nan ƙaruwa yake. Hadisin Imam Tabari ya ce manzon Allah ya ce in irin wannan abun kasuran liwa wal wasiha da luwaɗi da maɗigo suka yawa da zuhurul fahisha a cikin al'umma, Allah ya ɗarge hannunsa akan al'umma. Wato baka iya mota ba ne aka baka mota ka shiga kowane rami ma ka je ka fada. Yanzu haka Allah ya ma al'umma, ko ina ma aje a shiga a halaka shi, Allah ba ruwansa saboda an fusata shi.
To wannan al'amari dole iyaye su saka idanu. Don bincina muku wani abu saboda iyaye su sani akwai abin da suke kwafa ‘ya'ya daga iyaye. Wasu suna kwantawa da matansu a gaban ‘ya'yansu. Wannan musifa ce. Don an samu yarinyar da ta yi magana da irin wannan lafazin. Ba laifi ba ne, ta ce babanta yana yi da uwarta kuma suna gani. Don haka ita ma idan wani yayi da ita tana kallon ba laifi ba ne. Har ma challenging ɗin mu ta yi, ta ce zina ai ba laifi ba ne. Malam, abin da ke cikin kawunan mun nan ya kai ya fasa kan in banda kudurar Ubangiji. Bala'in wallahi ya kai inda duk ba kwa tsammani. Dan wasun ku ba sa jin abin da ake. Kuma ba a zama da 'ya'yan. Mutane ne sun sai wayoyi sun ba ma 'ya'yansu. Duk hanyar fasadi kun tana da musu. Tashoshin batsa duk a gidajenku. Duk abin da kuke yi ba wani abu ne wanda kuke na ku tsaya ku yi tarbiyyar ba. Saboda wannan babbar musifa ce. Don haka a ji tsoron irin aikata waɗannan abubuwa. Har daga firamare, waɗanda suke kula da harkar firamare ciki da waje su ma sun ba mu labari. A bayan aji ana yi. Akwai yaron da aka same shi a aji yana yi da ɗan uwansa ludu. Yaro ne ƙarami. Ya ma furta musu yana cewa a aji ya fi daɗi sama da aji a yi a gidansu. Ina za mu je ne jama'a? Wallahi tallahi kowa ya sa idanu. Bala'in fa kar kai tsammanin dan ɗanka yana aikata bala'i ba za a rubuta maka zunubi ba. Ai manzon Allah ya ce duk wanda da sakacinsa ɗansa ya yi zina to yana da kamishin wannan zina. Dan kada ka ɗauka cewa wai yanzu kai ka tsira, ba ka tsira ba. Saboda haka Education Authority su sa idanu, Ministry na Education su sa idanu, masu unguwanni su sa idanu, a fasa idanu. Mu kan mun fara, wallahi tallahi ko a lahira ba mai kalubalantar mu cewa ba mu gaya muku ba. Saura ya rage naku da ku da Allah. Masu anguwanni su sa idanu, masu ƴaƴa su sa idanu, ba wani wanda yake da uzuri an gaya ma. Da haka musifar ta kai inda ta kai. A ji tsoron Allah. Mutane sun sani, wasu masu anguwannin sun san inda ake fasadi a anguwanninsu, sun san ana yi kuma suna karɓan kamisho. A ji tsoron Allah. Wallahi tallahi lokaci zai ƙure mana. Akwai lokacin da ruwa zai ƙare ma ɗan kifi, dole ya tsaya don ba ruwan da zai tafi. Dole za ka mutu mai anguwa, dole za ka mutu ko kai waye. Idan ma'aikacin ɗamara ne da shi ake haɗa baki, dole zai mutu shi ma. Ba za ka tabbata a duniya kana ɗan sanda ba, wallahi ba zai yi ba. Idan alƙali ne aka zo baka yanke masa hukunci ba, kada ka yi tsammanin cewa za ka mutu kai alƙali ne, kuma har a gaban Allah ma kai mai shari'a ne, kai a gaban Allah bawa ne. Ba wani wanda zai tsira wallahi tallahi, lokaci zai yi kuma duk za mu mutu. Wannan fitina fitina ce mai girman gaske. Ku bincika, ku tambayi Education Authority, wallahi za ku ji wasu abubuwa. Ku je inda mahallin yake, ku ji bala'in da yake afkuwa a cikin primary da secondary. Musibar ta kai inda duk ba a tsammani. Don haka dole ne iyaye su ɗauki mataki, headmasters wane ne da sauransu, malamai ku ji tsoron Allah, ku tsare amana da 'ya'yan da aka ba ku. Ka daina neman ɗalibanka, ka daina shiga da wani abu, ka daina bibiya, ka daina waɗannan abubuwa, ka zama uba, ka zama malami mai ba da tarbiyya, amma ba ka zama toshe ƙiyi tababbe mai lalata 'ya'yan mutane bayan an kawo maka amana ba. Allah ba zai ƙyale ka ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka a ji tsoron Allah. Gwamnati ita ma dole ta sa idanu. Da akwai mutanen da za su iya bibiya kuma su kamo waɗannan laifin, a hukunta mutane waɗanda suke da irin wannan. Duk hukuncin da za a yi a wannan bai kai hukuncin Allah ba. Ai annabi cewa idza wajadtumuhu man ya'malu amal qaum lut faqtuluhu. Ai manzo Allah cewa yayi hukumar da ta samu wanda yake aikin mutanen Lutu ta kashe shi, ta kashe wanda ya yi ludu, ta kashe wanda ya ba da tsuriyarsa ana ludu da shi. Ko dabba ce aka je aka take ta a kashe ta. Wannan ra'ayin wasu malaman ne, ba za ma a ci namanta ba. Haka masu fyaɗe, Wanda suke fyaɗe. Ai shari'a cewa ta in sun taɓa aure a jefe su. Kafin a jefe su su mutu, su biya sadakin wannan fyaɗen, duk da cewa fyaɗe suka yi. Sai an ba wannan yarinyar kuɗin sadaki. Mu wannan ba ya halatta zunubin ba ne. In bai taɓa yin aure ba, a masa bulala guda 100. Waɗannan su ne hukunce-hukunce da Allah ya ce. Kuma wallahi da za a yi su dole a samu sauƙi. So ko a wannan ɗin aka kama ka kana fyaɗe ko kayi ludu, a zo a gurfanar da kai a gaban kotu. Dan jarida ya zo ya ɗauka ya yaɗa, ina jin sai dai ko ka bar garin. Tunda ba Allah kake tsoro ba, ai za ka ji tsoron mutane. To da gwamnati ta ɗauki mataki, education su ɗauka, malamai da headmaster da principal da sauransu, kowa ya ɗauki mataki. Matsaloli suna faruwa, wallahi tallahi idan muka kuskura muka kai level ɗin da Ubangiji ya cire hannunsa a kanmu, ya ce ku je kowane kwari ma ku faɗa na halaka, mun shiga uku wallahi. Mun shiga uku wallahi tallahi, in Allah ya mana haka mun shiga uku. Arzikinka ba zai ma maganin kawai ba. Malantarka ba za ta ba maganin kawai ba, sarautarka ba za ta maka maganin kawai ba, in ba an taru an yaƙi wannan musifar ba. Idan wannan abin ya ci gaba da bayyanuwa, wallahi Allah zai ɗauke hannunsa. Wallahi mun yarda da maganar manzon Allah. Ba wanda ya isa ya ƙaryata manzon Allah sai fajiri, fasiki, mutumin da ba shi da imani. Mu mun yarda da manzon Allah, idan zunubin mu ya kai matsayin da Allah zai ce na cire hannuna, ku je ku mutu. Kowane rami ma ku shiga na halaka, duk wanda ya mutu cikin ramin halaka zai zo ya same ni. Ina muka fuskanta? Akwai musifa jama'a. Saboda haka a ji tsoron Allah, iyaye su sa idanu, dan yawanci iyaye suna da sakaci. Fiya wuce ₦10 ko ₦20 sai a ɗora ma yarinya ta wuni. Fasiki in ya same ta shikenan. Dama bata san me take ba. Yarinya ce karama. Duk da dai na san in ne wannan magana akan talle akwai iyayen da za su kalubalance ni. Za ku waɗanda suke kalubalanta na suna cewa to tunda nace kada a yi to nawa na ba su? Ban ba ku ko kobo ba, amma za ku mutu kuma za ku tarar da Allah. Ai amana ce Allah ya ɗora muku. Amana ce. Ba wanda ya sa ka kai jima'i ka haifi ɗa, kai ka sa kanka. Kuma amana ce a kanka wallahi. Allah zai tambaye ka. Saboda in ka ji haushin maganar ko kuma kana ganin cewa kawai kai dalili ne zaka sake yarka ko ina, to ka sake, zaka girbi sharrin da ka shuka. Tabbas wannan ko kafara babu a kansa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta alfasha wacce ta bayyana da kuma wacce ta zamanto a ɓoye. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta zunubi dukkansa ba tare da wani istisna'i ba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsananta hukunci akan liwaɗi da zina. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta zuwa madabba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta amfani da hannu don fitar da mani da biyar buƙata. Ubangiji ya ware waɗannan ya ce ba zai magana da su ba ranar tashin alkiyama. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa na yi wannan domin in sakan kawa masu munana mummunan aiki da irin abin da ya dace da su, da kuma in sakan kama waɗanda suka kyautata aiki kyakkyawan aiki. Muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wajensa daga sharrin kawukanmu, muna neman tsari daga munanan ayyukanmu. Wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar shi ne shiryayye, babu mai batar da shi. Wanda Allah ya batar da shi ba wani mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Kira da aminci su tabbata daga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin lalle jin tsoron Allah shine tsira a wannan duniya kuma shine tsira a gobe kiyama. Allah yana faɗi cikin littafinsa yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita a cikin rayuwa ta duniyar kuma da ta lahira. Ya sake faɗi yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mu al'amarinsa sauƙi, ba zai tsananta masa ba.
Ya sake faɗi yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa duk kurakurai kuma zai girmama ladansa a gobe kiyama, shine zai bashi shigewa cikin aljanna. Ya ku bayin Allah, sakamakon mummunar tarbiyya ya bayyana a cikin al'umma, kamar yadda mutane suke gani a idanuwansu, suke ganin illolin ire-iren waɗannan abubuwa daga kan sashin wasu matasa da kuma ‘yan mata matasa. Wannan sanadiyarsa ya faru saboda watsi da wasu iyaye maza suka yi, ubanni kenan, da wasu iyaye mata da suka yi watsi da kula da al'amarin ‘ya'yansu. Da haka musifar rashin tarbiyyarsu ya bayyana, al'umma tana wahala. Yana daga cikin abin da ya bayyana daga cikin irin waɗannan al'amura, wato abin da ake samunsa daga rashin tarbiyya nagartacciya, samar da kayan shaye-shaye a anguwanni da kuma lungu-lungu, da wasu ma daga cikin musulmai da suke safare na kayan maye kuma su shigo da shi cikin al'umma kuma su sayar. Jami'an tsaro da jami'an da aka ɗora musu amana suna kallo, wasu ma suna karɓan wani abu daga hannu, kuma ba su da aiki sai haukatar da 'ya'yan mutane a anguwanni da lalata hankulan al'umma. Ana kuma kallon su a cikin al'umma, wasunsu masallata ne, wasunsu kuma ba ruwansu ma da addini. Neman kuɗinsu suke, su sayar da kuɗi su samu kuɗi su lalata al'umma kuma su zauna a gidajensu, kuma ba abin da ake musu. Babu shakka rashin samar da tarbiyya nagartacciya ga ire-iren waɗannan mutane da kuma irin ‘ya'ya da suke zuwa suna saya kayan maye da suke saya suna shaye-shaye, wanda ya zamanto ta ɓata hankulan da yawa daga cikin matasa, ta mayar da matasa sun yi nesa daga addini. Wasu familin ma sun warwatse saboda masu shaye-shaye a ciki, babu wa babu ƙani, babu uwa babu uba. Sannan sun raba tsakanin ma'aurata miji da mata saboda shaye-shaye, duk sanadiyar abin da suke sayarwa. Sannan da dama kuma hukuma ta san suna sayarwa, amma ba abin da za ta musu. Sun raba tsakanin mutum da danginsa saboda shaye-shaye da ake yi. Sannan sun canja rayuwar ɗan adam daga ɗaukakar ta matsayin ɗan adam suka kai shi zuwa gidan ƙasƙanci, ya zama yana yawo a kan titi babu daraja babu mutunci. Da mutum ne mai kamala kafin shaye-shaye, amma yanzu shaye-shaye sun canja rayuwarsa, ya koma daga ɗaukakar matsayin ɗan adam ya koma ƙasa da dabba, ya koma daga mutuntaka ya koma zuwa ƙasan ƙasa, ƙasa da dabba. Ya koma ya tashi daga wadata ya shiga gidan talauci, ya kuma tashi daga gidan lafiya ya koma gidan rashin lafiya, domin duk shaye-shayen nan cututtuka suke yaɗawa. Ya tashi daga abin da da ake haɗuwa da shi a yi shawara, yanzu ya kai ga matsayin da ana gudunsa, ba wanda yake buƙatar tsaya da shi sai dai ire-iren mutanensa. Ya tashi daga cikin amincin zaman lafiya ya shiga daga zuwa tsoro, yana nan cikin damuwa iri daban-daban. Yana daga illolin da aka samu da sakamako na mummunar rashin tarbiyya, na mummunar tarbiyya da wasu suke da ita, liwaɗi ya watsu a tsakanin al'umma, sannan maɗigo ya watsu tsakanin mazaje da mata, wanda wannan cuta ta bayyana a cikin wannan al'umma, sannan ta bayyana a cikin makaranti irin na firamare a cikin yara ƙanana, ta kuma bayyana a makaranti na sakandare a tsakanin yara ƙanana, maɗigo da liwaɗi. Hatta ma a cikin sashin wasu jami'o'i duk waɗannan sun bayyana. Kai hatta a cikin garuruwa da anguwanni ana samun irin wannan, da watan waɗannan irin gurare daban-daban. Wannan ita ce mummunar cuta da ta bayyana wacce Allah ya azabtar da mutanen Lutu waɗanda su ne suka fara yin ta, ya musu mummunar uquba saboda munin irin wannan aiki ɗin da kuma girman hatsarinsa akan al'umma. Zunuban da suke faruwa a cikin liwaɗi suna daga cikin manya-manyan zunubai, da irin zunuban da suke faruwa a cikin maɗigo suna hana ruwan sama, Suna jawo fushin Ubangiji akan al'umma, suna kawo ƙuncin rayuwa da tashin farashi da ƙazanta iri daban-daban, sannan suna saukar da musifa da bala'i a cikin al'umma, sannan suna ba da mummunar makoma ranar mutuwa, sannan cuta ce wacce take mai halakar da ɗan adam, sannan tana sa ta jawo munanan ayyuka a cikin al'umma, sannan tana samar da aibi, babu ma wani aibi kamar irinta. Ita ne take kashe kyawawan halayya na matasa da masu yin aikata irin wannan aikin, da kuma rayar da mummunar ɗabi'a ta rinƙa watsuwa a cikin al'umma. Ɗabi'a ce ta ɓarna, girma take zubarwa, ba ta ba wa ɗan adam mutunci, domin duk wanda aka kama shi darajarsa ta faɗi. Kafin ya sauka akan wannan al'umma, lalle ne al'umma ta tuba ma Allah. Kafin wannan bala'in ya same ta, lalle ne ta koma zuwa ga Allah. Ya bayyana daga annabi tsira da amincin Allah, ya kuma zo daga annabi tsira da amincin Allah, yana cewa, ya ku taron muhajirai da suka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, abubuwa ɗabi'u guda biyar idan Allah ya jarabce ku da su, sai annabi ya ce a'udhu billah, Allah ka tsare mu da su, kada su riske ku. Ya ce alfasha ba za ta bayyana ba a cikin mutane har ta bayyana a sanar da ita, sai annoba ta bayyana a cikinsu. Kuma sa'an nan yunwa da bala'in tsada da rashin zaman lafiya da rikita-rikita da ƙuncin rayuwa duk sun sai bayyana, kuma abin da zai bayyana a cikin al'umma bai taɓa faruwa a cikin al'ummar da ta gabace ta ba, waɗanda suka wuce. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai bayyanuwar alfasha, ita ce luwaɗi da maɗigo, da kuma tauye kwanon awu, da hana zakka, da hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, da warware alƙawura. Ya ku waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin wannan al'umma, gwamnati daga samanta har ƙasanta, da duk waɗanda suke jami'an tsaro, da duk waɗanda Allah ya ɗora musu alhakin kare hankulan wannan al'umma da mutuncinta da dukiyarta, ku tsamar da ‘ya'yanku daga wannan mummunar musifar bala'i. Wanda duk ya ba da ƙofa aka yi wannan, Ubangiji zai tambaye shi, domin akwai uquba ƙididdigaggu iri daban-daban, da bone da bala'o'i iri daban-daban waɗanda suke nau'i-nau'i a wajen Ubangiji. Wata azabar baka taɓa jinta ba, sai in ka shige ta zaka gane kanka. Ko a rayuwar duniyar nan akwai cututtuka wanda baka san su ba, sai in sun same ka ne zaka san bala'in su. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi nau'in musibu iri-iri akan irin wannan mummunan aiki, wanda sai mutum ya samu kansa ciki ranar tashin alkiyama zai gane kuskurensa a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wanda duk kuka same shi yana aikata irin wannan aiki na mutanen Lut, ku kashe mai yin ludu kuma ku kashe wadda ake ludu da shi. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Imamu Mujahid yana cewa Allah ya masa rahama, ya ce da mai ludu zai yi wanka da ruwan sama gaba ɗaya na sama, ya kuma zo ya yi wanka da ruwan ƙasa gaba ɗaya, ba zai gushe ba yana cikin najasarsa har sai in ya tuba. Don haka bai da tsarki, ko ya sallah Allah bai santa. Ya gangaro a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan liwaɗi da maɗigo suka yi yawa a cikin al'umma, Allah zai ɗage hannunsa akan halitta. Kuma shi Ubangiji ya ce ban damu ba, kowane ramin halaka su je su faɗa, su suka jiyo. Imamu Tabari ya fitar da wannan hadisi. Dangane da azabar lahira kuwa, bayan Allah ya ɗage hannu a wannan duniyar, dangane da azabar lahira, Allah ya ce ya la'anci mai yin dukkan irin aiki na mutanen Lutu, shi la'ananne ne. Kuma manzon Allah ya yi maimaita wannan har sau uku a cikin hadisinsa. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin cutaswa da liwaɗi yake da maɗigo. Ɗaya daga cikinsu shine an yi ba mu Allah izini da ya saukar da azaba akan al'umma gaba ɗaya, da mai yin luɗu da wanda ake luɗu da shi da sauran al'umma gaba ɗaya. Saboda sun bar, sun ƙi musu, sun bar wannan mummunan aikin yana ci gaba.
A wannan ne fagen hukuma yake iya faruwa, wanda duk ya bayyana ya kamata a hukunta shi ko ya wajaba. Domin kada mu ba mu Allah izini mu ce mun yarda ya saukar da azaba. Domin in ba a hana ba, to an yarda Allah ya saukar da azaba. Yana daga cikin abin da ke cutas da irin masu yin wannan aiki, wato shine rashin samun yin addini. Allah zai hana su yin ibada irin ibadar da shi Allah yake so, za su mutu cikin wannan hali. Yana daga cikin musifar liwaɗi da maɗigo shine su kawo cututtuka iri daban-daban, watsuwar cututtuka iri daban-daban waɗanda suke halakar da al'umma da ɗaiɗaikun al'umma da kuma mutanen gaba ɗaya. Yana daga cikin wannan cututtuka da ruɗu yake jawowa da liwaɗi maɗigo, yatsuwar rasar kunya da cire kunya. In ban da rasar kunya, ta ya za a yi namiji ya rataye jaka ya ce shi mace ce? Ai kunya ta fita, da mutunci duka sun fita daga cikin zukatan irin waɗannan mutane da suke aikata irin wannan alfasha ta liwaɗi da kuma maɗigo. Yana daga cikin cutarwar wannan bala'i, Allah zai rinƙa ramuwar gayya akan sashin mutane daga kashe-kashe, daga bala'i, da tattarewar tattalin arziki, da musifu iri daban-daban. Allah yana yin su don ramuwar gayya akan waɗannan al'amura da ake aikatawa. Yana daga cikin cutarwa da irin wannan musifar liwaɗi da maɗigo, wofantuwar ‘yan mata da samari daga barin yin aure. Wadda tun da bukatunsu tana biya akan irin waɗannan, to ba maganar aure, balle ka ɗauki nauyin wata ko kuma wata ta zauna ƙarƙashin wani. Yana daga cikin cutarwar wannan al'amari shine wulaƙantuwar wanda yake aikata irin wannan aiki dangane da jama'a idan sun san shi yana aikatawa da ɗaiɗaikun al'umma. Sannan yana daga cikin cutarwar da maɗigo da luɗu suke jawo ma al'umma riskar da ƙasƙanci daga wajen Ubangiji da yake saukarwa al'ummar ta zamanto a ƙarƙashinsa, ya kuma ɗaiɗaita al'umma saboda sababin aikata wannan luwaɗi da ake ɗaiɗaikun al'umma ko kuma dukkan mutane gaba ɗaya. Yana daga cikin illarsa saukar da fushin Ubangiji ga wanda yake aikatawa ga kuma ma al'umma gaba ɗaya, sai Allah ya kusata ya rabu da ita. Yana daga cikin cutarwar liwaɗi da kuma maɗigo, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa akwai tsoro wanda zai iya faruwa daga mummunan cikawa ga mutumin da yake aikata irin wannan mummunan aiki. Sannan yana daga cikin illar liwaɗi da maɗigo, wato tozartar al'amura. Dukkan al'amura Allah zai tozarta su, ba zai kimanta su ba. Sannan al'ummar da wannan abun ya faru a cikinta, ko an mata umarni da abu mai kyau ko an hana ta mummunan aiki, ba zai yi tasiri ba. A lokacin da suka yarda da irin wannan aikata aiki a tsakaninsu ba tare da musu ko tsawatawa ba. Yana daga cikin mummunan abun da ake laƙaba wa mutumin da aka same shi yana aikata irin wannan aiki, a kira shi da fasiki, ko a kira shi da mujrimi, ko a kira shi da ɗan iska, ko a kira shi da lalatacce, kowane ma irin suna. Sannan yana daga cikin musifar da liwaɗi da maɗigo suke jawo ma al'umma yawaita samun jarrabawa daga wajen Ubangiji iri daban-daban. Ko dai Allah ya jarrabi mutane da kuɗinsu, ko ya jarrabce su da rashin zaman lafiya, ko ya jarrabce su da rashin lafiya, ko ya jarrabce su da baƙin ciki, ko ya saka yaƙi da fitina a tsakaninsu, ko ya rarraba kansu. Duka kowace irin musifa da ka sani Allah zai iya jarrabtar mutane da musifu iri daban-daban wadda take samun mutane, da kuma bala'i wacce take gamammiya mai game al'umma gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, Ubangiji ya kiraye ku masu imani, ya ce ku tseratar da kanku daga irin wannan musifa, ku tseratar da iyalanku daga irin wannan musifa, ku tseratar da ‘ya'yanku daga wannan musifa, daga wuta wacce Allah ya sa makamashinta mutane ne da kuma duwatsu, wanda ya ce a kanta akwai wato mala'iku masu tsanani, waɗanda ba su saba ma Allah kuma suna aikata abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su. Allah ka yi tsira a bisa annabinka tare da alayensa da kuma sahabbansa, kamar yadda ka yi tsira a bisa Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim. Ka yi albarka ga annabi sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa, kamar yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim da alayensa da sahabbansa, domin kai ne mai ji kuma abin yabo.
Ya Allah, muna roƙonka a wannan matsaya da ka kyautata halinmu. Allah, muna roƙonka ka gyara halayyarmu. Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyar ‘'ya'yanmu a gidajenmu da makarantunmu da sauran dukkan wasu gurare. Allah, muna roƙonka a wannan matsaya, ya Allah, ka nesanta mu daga alfasha. Alfashar liwaɗi da kuma alfashar maɗigo, abin da ya bayyana da kuma abin da yake ɓoye. Ya Allah, ka tseratar da mu daga dukkan wata jarrabawa da bala'in fitinar wannan musifa, Ubangiji ka tseratar da mu. A wannan matsaya muna roƙonka ya Allah, masu aikata irin wannan aiki ka shirya su ya Allah. In ko ba za ka shirya su ba, Ubangiji muna roƙonka ka fallashe su. Ya Allah, ka tseratar da ‘'ya'yanmu daga hannayen irin waɗannan mujriman mutane masu aikata mummunan aiki. Kai ne Ubangijin talikai. Allah, ka shiryar da matasanmu, matasan musulunci, mazansu da matansu. Allah, ka yi riko da ƙwaƙwalenmu zuwa ga abin da zai yi mana amfani. Allah, ka tsarkake mu daga dukkan wata alfasha ya Ubangijin talikai. Allah, ka saukar da aminci a bisa wannan jiha ta Gombe. Ubangiji, ka saukar da zaman lafiya da aminci a jihar mu ta Gombe. Allah, ka saukar da zaman lafiya da aminci a bisa Najeriya ya Ubangijin talikai. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a. Ibadallah, aqimus salata wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.